Kuma haziƙin matashi wanda yake ƙoƙari na ganin cewar ya tabbatar da alkhairi ga al'umma a ƙasar ta Kamaru, musamman ma a birnin Duwala, anda yanzu haka ake tsaka da azumin watan Ramadana. Alhaji Muhammadu Yakubu ƙarƙashin ƙungiyarsa ta Alhaji Muhammadu Yakubu Foundation ya bayar da falwaya na lantarkin mai amfani da hasken rana har guda 20, Allah ya rarraba su anguwanni zuwa anguwanni, musamman a anguwar Malam Adamu da ke birnin na Duwala, mahaifan Alhaji Muhammadu Yakubu din. Ya kafa falwaya na lantarki mai hasken rana har guda huɗu, anda yanzu haka yara suke cimma burinsu wajen wasa ko tsakar dare, sannan kuma da walwala da kuma tafiya masallatai ba tare da waɗansu matsaloli ba ko da an ɗauke wuta. Na tambayi mai anguwan Malam Adamu, Malam Awal Shehu, da al'ummansa ga abin da suka faɗa mini.
Malam Awal, mun gode da wannan tambayar da ka zo kai mana, kuma dama farin ciki ne mu rasa da za mu je mu nuna farin cikin namu. To sai Allah kuma ya turo ka, ka zo kai mana tambaya akai. Ka kamar da ka gani gashi dai ka ga aiki. To da an ka zo anguwan nan a cikin dare za ka ga anguwa baki kirin, saboda lantarkin da gwamnati suka tuntuni ya riga ya mutu. To muke ƙoƙari da muke saka ampul, to ampul din ma yanzu ya faskara. To amma kuma shi da ya gani ya tunani farkon taron mu da muka yi, muna da mukin muna da anguwa fa kullum ka zaka ce to tunda haka ne ya ɗauki nauyi ya saka mana kuma ya cika alƙawarinsa. To shine ga yanzu kaga a cikin haske muke sallah, kuma ga lokacin ƙiyamu za mu ci gaba da sallah a cikin haske.
A ni ban da abin faɗa shi zan ce Alhaji Muhammadu Yakubu, abubuwan da ya yi mana anguwa, Allah ya saka mishi da alheri, Allah kuma ya ɗaukaka shi.
Muna fatan wannan abin da ya zo mana cikin anguwa, Allah ya sa a ci gaba da yin shi. Allah kuma mu ma Allah ya ba mu halin yi yadda yake yin nan.
Haka zalika ta ɓangaren masallacin anguwan Kordon, a can ma Alhaji Muhammadu Yakubu ya kafa waɗansu fitilolin wanda suke amfani da hasken rana domin taimakawa al'umman anguwan, ko da za a gudanar da sallar tsakar dare ko kuma an ɗauke wuta, wannan fitilun za su taimaka wa al'umman wannan anguwar. Ga irin farin cikin da al'umman na wani anguwan suke yi wa Alhaji Muhammadu Yakubu wajen hoɓɓasan da ya yi domin kafa musu waɗannan folwayan na mai amfani da hasken ranar.
Ka ai mu abin da za mu yi ce shi mu cewa alhamdulillah, muna yi wa Yakubu godiya sosai sosai, saboda wallahi ya kawo wani tsari a cikin anguwanmu nan da wani koda an ɗauke wuta, kaga za mu iya fitowa mu zo mu zauna kusa da poton electric mu har lokacin da za a kawo, za a dawo mana da wuta.
Abin da zan faɗa a daidai wannan lokaci akan kuma wannan alherin da aka kawo, gaskiya babu kamar shi, kuma mu taɓa samun irin haka a garin nan ma zan ce, ba ma anguwan nan ba, tunda anguwa dai irin namu, ire-iren waɗannan unguwanni suna da yawa cikin garin. Duk garin nan unguwanni ne irin wannan ake rayuwa ciki, amma ka je ka samu a ce mutum ɗaya ya yi irin wannan a cikin garin nan, gaskiya ni zan ce maka ban taɓa gani ba. A taimakawa kai, taimakawa na haska gari da unguwa kan ai wannan fitilan waje kenan, ai fitilan waje ne. In aka ce maka dare yayi kaga hasken wannan abin, shi ka tsammanin dare bai ba.
Wato ni ba abin da zan ce game da Yakubu, ina mana ƙoƙari ba yau ba. A kullum in wani abin alheri Yakubu zai yi ƙoƙari, ɗanmu ne. To ba abin da za mu ce masa sai Allah ya masa albarka, sai Allah kuma ya taimake shi ya zama duk irin abin da zai zama a ƙasar nan, ko minista zai zama, muna bayansa. Allah ya taimake shi, Allah ya sa ya samu abin da yake so, mu ma Allah ya taimaka mana.
To masha Allah, cin gaban anguwa ne dukan Allah yadda. Duk abu haka nan da ake yi ana taimakawa mutane ne, da kuma akwai barayi sun yawa, amma da akwai wutan nan kaga abin da kyau, abu ne wuce da kyau insha Allah. Za a rufe wasu abubuwan din insha Allah ta'ala. Allah kuma ba mu sa'a, shi ma abin da ke yi Allah ya biya shi. Mu ma mun kuma ba ma da shi, mu ma Allah ya ba mu ma mu namu insha Allah. Da wasu masu zuwa su ma Allah ba su nasu su yi insha Allah ta'ala. Kuma ku ƙoƙari da wannan abin din, Allah ya taimake ku insha Allah ta'ala, mun gode.
Haka zalika Alhaji Muhammadu Yakubu bai tsaya a nan ba, sai da ya je makabarta na birnin Duwala anda ake binne ɗimbin musulmai wanda suka koma ga Allah subhanahu ta'ala. Nan ma tun shekara da shekaru ba a taɓa saka irin waɗannan fitilun ba, amma yanzu haka ya yi ƙoƙari na matuƙa gaya na saka fitilu har guda uku a wannan ɓangaren.
Ga irin farin cikin da ma'aikatan wannan makabartar suke yi game da irin aikin alherin da Alhaji Muhammadu Yakubu ya musu.
Kuma muna godiya da irin gudunmawar da Muhammadu Yakubu ya kawo mana na wannan fitila na kawo haske, shi zai kawo security. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba shi kaɗai ba ne, da duk dai waɗanda suka kawo gudunmawa a nan.
Wallahi muna gode muku, muna gode wa al'umman Duwala. To aikinmu dai a nan hakan nan dai mun sadakar da kanmu ne, ba ma jiran komai a gurin kowa, shi a gurin Allah. Mu kuma a nan hakan nan abin da muke buƙata, muna buƙatan tsaro ne, tsaro ne ba mu da shi a nan hakan nan. To tun da yake an riga mun samu, mun riga mun sassa ƙofofi, kuma ga lamfade an kawo mana.
Haka zalika wannan aikin bai tsaya a nan ba. Alhaji Muhammadu Yakubu ya sake bawa masallacin Umar Faruk wayannan falwayan na lantarki har guda biyu domin haska gaban masallacin. Masu magana suna cewa ɗaya bakin goma, mai laya ya kiyayi mai zamani. Kuma idan ka ga mai maɗi na ciniki, to mai zuba ne bai zo ba. Idan mai zuma ya zo, dole mai maɗi ya kwashe kayansa.